Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, ga takaitattun labaran wasanni. Sunana Ashir Rabi Gidan Tudu. Za mu fara ne da fagen wasan damben boxing ajin masu nauyi, inda ake ci gaba da fafatawa tsakanin ɗan wasa Anthony Joshua har ma da ɗan wasa Tyson Fury a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Wannan ya zo ne daidai lokacin da ɗan wasa Anthony Joshua yake ci gaba da samun nasarori a fagen wasan damben boxing, biyo bayan dawowa da ya tun a shekarar 2021 zuwa shekarar 2024, kuma yanzu ya samu nasara karo na huɗu a jere akan 'yan wasanni daban-daban, musamman ɗan wasa Francis Ngannou ɗan asalin ƙasar Kamaru da suka fafata a kwana-kwanan nan. To, za mu dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, inda za mu fara da tarayyar Najeriya. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta tabbatar da ɗaukan Baba Ganaru Muhammad, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United, wanda ya ajiye aiki makonni da suka gabata sakamakon wasu matsaloli. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta ɗauki kofin cin kofin ƙalubale na birnin jihar Kano, wanda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Proline Tukuntawa a jiya Asabar da ci ɗaya mai ban haushi a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United ita kuwa ta ɗauki mai horarwa Zubairu Aliyu a matsayin babban mai horar da wannan ƙungiyar. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United da ke can birnin jihar Gomban ta ɗauki tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United, Coach Bala Muhammad. Duka dai a ci gaba da shirye-shiryen da suke yi don ci gaba da fafatawa a gasar Premier ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Daga matakin nahiyar Turai, a fagen zawarcin 'yan wasanni, har yanzu ƙungiyoyi na ci gaba da zawarcin 'yan wasanni da masu horarwar da suke gani za su ba su gudunmawa a sabuwar kaka ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, ya ce har yanzu ba zai gaggawan barin ƙungiyar ba, duk da zawarcin da yake samu a manyan ƙungiyoyi da suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma Liverpool, tsohon ƙungiyar da ya fafata mata wasa, wanda babban mai horar da ƙungiyar Jurgen Klopp ya ce zai barta. Shi kuwa babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, ya ce bai damu da batutuwa da ake yi a kansa ba na cewa ka iya sallamarsa, duk da gaza samun ƙoƙarin da yake yi a ƙungiyar a halin yanzu. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke ƙasar Ingila sun ce ba za su haƙura ba da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Conor Gallagher. Yayin da ƙungiyoyi daga ƙasar Saudiya na ci gaba da zawarcin Bruno Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ce ba za ta haƙura da yunƙurin bawa ɗan wasan ta Kylian Mbappe sabon kwantiragi ba, duk da ana ganin cewa ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka mai zuwa. Iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a cikin takaitattun labaran wasannin kai tsaye daga nan Guarantee Radio mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya kan Guarantee Radio 94.7, sai ku danna Kano a gaba a shafinmu na Facebook. A madadin kowa da kowa daga sashin labarai, sai wanda ya sada da ku, Murtala Shehu, suna na Shin Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.